Lokacin da aka je aka fito da tsarin jam'iyya ko tafiyar matasa, sai na ce ina ciki. An lura? Ni ba matashi ba ne? To ina ciki. Ina ciki kuma duk abin da za a yi da ni ake yi. Na halarci tarurruka daban-daban, na halarci zama da ake taro a waya, da sai mu kwashe awanni muna taro a waya. Kuma har a yi taron a gama, illa dai in fito in ce ni ne wani, amma ban cewa ƙala. Har a yi taron a yi awanni, wannan ya yi magana ina ji, wancan ma ya tashi ina ji, wancan ma ya tashi ina ji. Wai ina so in san matasan nan daga ina suka fito kuma ina suke so su je. Eh, ai ya fi a ban labari ko? Yanzu ni da na shiga ciki, da kai da baka shiga ciki ba, wa ya san abin da ake yi? An lura? Ni ina cikin tafiyar. Duk abin da aka sako akan tafiyar matasa ƙwara ɗaya a idona kuma a kunne na. Me yasa? Saboda shi musulmi baya magana da jahilci, yana magana ne bisa ilimi. Duk abin da zaka faɗa ka san kana da me ilimi akai, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Farkon da na ga tafiyan matasa, abin da na fara tuntuɓe da shi shi da kuskurensu. A ce matasa kuna so ku yi siyasa, ku kawo canji a ƙasa, amma taken ku shine zagin dattawa. Anya za a yi nasara? Eh? A lokacin da ka zagi wani dattijo, kana ganin kai ba ubanka ba ne, ai uban abokinka ne. Eh, ko ba haka ba? Yawa, duk inda ka ga dattijo, idan bai haife ka ba ya haifi abokinka, kuma abokin babanka ne. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce daga cikin abin da ake nema a wurinka kai musulmi, ya ce wa ikrami dhi shaybal muslim, da girmama duk wani musulmi da ka gani da furfura. Musulmi, ikrami dhi shaybal muslim, girmama musulmi mai furfura. Annabi ya ce mutum biyu a girmama su, mahaddacin Qur'ani da dattijo da yake da furfura, a mutunta shi. Haka ne ko ba haka ba? To sai aka fara da zagin dattawa, sai na ce to akwai matsala. Allah ya sani akan zagin dattawan nan na yi bakin yi na, su shugabannin tafiyan matasan ai suna ji na yanzu, suna gani na. Na yi juyin duniya kuma na iya ƙoƙari na an rage, amma wani abin da ba a bari ba. Na ce in dai muna so mu yi nasara, ba mu zagin iyayen mutane kuma gobe mu nemi goyon bayansu. Kuma yadda kuke zaton muna tafiyar matasa ko jam'iyyar matasa, ba ma iya kaiwa ga abin da muke so a ƙasar nan sai mun nemi goyon bayan kowa, gabas da yamma, kudu da arewa. Domin ai ba mu kaɗai ba ne a ƙasar, akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, akwai mai yinka, akwai wanda baya yinka. Ya za a ka janyo hankalin wanda baya yinka? Ai cewa kai na jiya yayi kuskure, to kamata yau ka zo da daidai. Abin da ya kamata kenan ko? To sai muka ci gaba a haka, ana samun wannan kurakurai ana gyarawa. Daga cikin abin da na ja kunne a tafiyar matasa, na ce duk abin da ya shafi malamai to mu kiyaye, layi ne jawur, khattun ne ahmar, layi ne ja, ba a tsallaka shi. In dai aka ce malamai, to in kuna so ku yi mutunci, ku kiyaye mutuncin malamai. Wannan Allah ya sani na faɗa musu wannan miraran wa takraran, musamman shugabannin. Wannan ya sa ma suka ayyana ni cewa duk abin da ya shafi malamai, in dai matsala ta shafi malamai ko malami, ni za a kawo ta ofishina, su ba hannunsu. Na ce ni kuma in matsala ta shafi 'yan siyasa, ku je ku ƙara ta kuna 'yan siyasa, amma a tafi tare. Jama'a ana ganewa? To sai in ana so a ci mutuncin malami, sai a kalli idona, sai a ɗan bari. A haka dai ake tafiya. Amma ana so a ci mutuncin. A wasu lokuta in na ga an yi maganar da ba daidai ba akan malamin addini, ko kuma wani yaro da bai karatun addini ba yawa malamai katsalandan kan ilimi, sai in ɗauki bidiyon in tura shugabannin, sai in ce to a duba wannan kuma a tsawata saboda a kiyaye. An lura? Haka ake tafiya. Kuma kowa muna ƙoƙarin yi masa adalci. A wannan mimbarin masallacin nan nakan yi bayani akan wani yaro, wani ɗan Bello, haka ne ko? Suna ƙoƙarin gina rijiyoyin burtsatse a ƙauye. Muna yaba masa, muna masa addu'a nan, Allah ya saka masa alkhairi. Domin wanda ya je ƙauye ya gina bohol, ai ya kyauta.
Idan ya je ƙauye suka taru suka gina aji, ai sun kyauta, aikin alkhairi suka yi. To duk mutumin da ya alkhairi, ba ka da fiska ka soke shi, sai dai kai masa addu'a. Har nakan ambaci cewa in za a yi wannan aikin alherin aka neme mu masallacinmu, mu ma za mu ba da tamu gudunmuwa, domin mun ga abin da suke na alheri. Haka ne ko? To sai ana samun yau a tuhumi ɗan siyasawa ne, gobe a tuhumi ɗan siyasawa ne, jibi a tuhumi ɗan siyasawa ne. To ana tafiya sai wannan kwangila sai ta zo kan malamanmu na addini, ko ba haka ba? Sai aka fito ana ta neman menene za a soki malamanmu da shi. Kuma abin da zai baka mamaki, wai duk ƙasar nan ba mai laifi sai malaman sunna. Ko kun lura da wannan matsalar? Tana karewa kan malaman sunna ne kadai. Idan aka duba shugaba na Ahlus sunna a Afirka sai aka soke shi, yanzu wa ya rage da mutunci? Kuna da sauran magana? To sai aka zo kan nan. To dama a waɗannan saha na social media, duk wanda yake tare da mu a social media yana ganin abin da ake yi. Da kaga ana cin mutuncin malamin sunna, ko dai ɗan tatsi ne, ko ɗan shi'a, ko kuma ɗan haƙiƙa, ko gawurtaccen ɗan ɗariƙa, ko wani zindiki. Amma mutumin arziki bai cin mutuncin malamin sunna, bai yi. Muna kallon su, jira kawai suke mu turo wata magana su hau kanta saboda ƙiyayya da sunna. To daga ciki hada waɗanda suke wasu 'yan boko ne, wasu 'yan siyasa ne, suna da ƙiyayya da sunna. Jiya wani ɗan siyasa ko ɗan majalisa ne, sai da na mai kaca-kaca, sai kuma na blocking ɗin shi saboda cin mutuncin malamai. Wasu daga cikin jahilai, jahilai wawaye, wai suna cewa shugaba Bala Lau wai ya kai ɗan Bello kotu. Don Allah ka ji jahilci. Annabi ya ce albayyinatu ala man idda'a. Annabi ya ce wanda ya zo ya kawo complain, shi zai je kotu ya kawo hujja, sai a kama wanda yake da laifi, shi kuma mai laifin sai ya rantse. Ai ba jahilai ba ne mu. Ya za a ce jahili ya juya mu? Ba za mu yarda da wannan ba. Idan kai yanzu ka zo ka ce ni ɗin nan na yi ɓarna, to sai ka tafi kotu, domin ita ke da hukunci. Sai kotu ta nemo ni, sai ka nuna mata evidence ɗinka na ɓarnar da ni. Sai kotu ta ce to in kare kaina, in na kasa sai a ban dama in rantse. Ko ba haka ba? Yanzu misali, ko ni zan yi shari'a da ɗan Bello, ɗan Bello ne bai ɗan Bello waye shi? Bare shugaban ƙungiya na ƙasa wai shine zai shari'a da ɗan Bello? Haba mala, ɗan Bello ne wallahi bai isa ba, kuma wallahi bai kai ba. Wani mutum ya fito ya ci mutuncin ɗan Bello, ya mai kace-kace, ya faɗa maganganu akan mahaifinsa da sharrin mahaifin. Amma da yake mu Ahlus sunna muna da tsari, Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku masu imani, idan wani ya zo muku da labari ku yi bincike. Wani mutum ne ba mu san adawar shi da ɗan Bello ba, ya fito ya faɗi cewa ga irin aibubbukan da baban ɗan Bello ya aikata, ya bar garinsu, ya gudu ya bar gari. Kaga mu ba za mu ƙaryata shi ba, kuma ba za mu gaskata shi ba, amma dai alamun tarbiyyar ɗan Bello tana nuna bai fito gidan arziki ba, ko ba haka ba? Alamun haka ne. Suwa suke sa ɗan Bello ya ci mutuncin malamai? Suwa suke sa ɗan Bello ya zagi malaman addini? Wai ana maganar naira miliyan 130. Ka duba shugaba fa, yanzu naira miliyan 130, ko ni kwana nawa za ta yi man na kashe ta? Miliyan 130 ba inda za ta kai ni. Nawa ake ci a wata ɗaya a gidana? A nan Abuja sama da mutum 50 nake ciyarwa kullum sau uku a rana. Ƙaramin magana ce? Eh, ko ni nan ƙaramin alhaki, aƙalla ina da sama da mutum 300 da yake aiki a ƙarƙashina, sama da mutum 300. Ka kallar da kyau, ka san wato abinda mutane suka ɗauka wai malami ba zai iya neman kuɗi ba. Malaman da kenan da suka miƙa muku kansu. Malaman da ba bayan Allah sun miƙa maku kansu kuma sun wahala, a sun wahala. Mu kuma a yanzu ba haka muke yi ba.
To kaji, ni da ka ganni nan ina talla filaye. Talla fili ba? Ga aboki na can, malam dan property. Ni ina talla filaye. In kana neman hayar gida ko kana neman fili, ka neme ni. Mu yi ciniki in samu kuɗi. An jima in hau mimbari in faɗi addini. Shi yasa ban tsoron in faɗi abin da zan faɗi. Sannan ina da sana'u da nake da yawa. Sana'a 10 ne maganin mai gasa. Kenan ina da sana'a. Bare kuma Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda gawurtaccen international businessman ne tun kafin ya zama shugaba. Yanzu an samu wani dattijo ɗan garin su shugaba ya fito ya nuna certificate ɗinsa da bayani cewa aikin da ɗan Bello ya faɗa ba shugaba Bala Lau aka ba ba, shi aka ba aikin kuma ya yi. Don Allah, idan akwai kyakkyawan zuciya, Allah ya wanke shugaba ko bai wanke shi ba? Allah ya wanke shi. Amma da yake zuciyar ba kyau, har yanzu masu mummunan zuciya suna nan suna yi. Ke sa muka ce shege ka fasa, tunda ɗan iska ne suke yi, to shikenan, a je shege ka fasa. A ƙwarai kuwa, duk wanda yake da wata tsiya muna kallon sa, saboda ƙasa ce da ake ɗaukan nauyin mutum je gidan rediyo ci mutuncin malamai, ko ya hau midiya ci mutuncin malamai. Domin ma mun san midiya, muna da kuɗin data, muna da kuɗin waya, mun san yadda ake yi, ko ba haka ba? Yawa, shi yasa har yau muka ƙalubalanta, ba wai ɗan Bello ba, uwayen gidansa da ke aiko shi, duk wanda ya haifi cikin uwayensa ya fito a yi maganar. Su daina ɓoyewa bayan labule. In dai mutum ya haifi cikin uwayensa ya fito. Amma dan ka ɓoye bayan labule kana turo, ai labari kake yi. Fito mana a ganka. Mun daɗe da ƙalubalantar jaruma Hausa, muka ce ki fito ki faɗi suwa ke ɗaukan nauyinki. Ta fito? Har yau bata fito ba. To muna ƙalubalantar ɗan Bello, in ya haifi cikin uwayensa ya fito, ya daina ɓoyewa a bayan canisawa, ya fito. Suwa suke baka wannan aikin da kake na cin mutuncin malaman addini? Kuma duk Najeriya ba mai kwangila sai shugaba Bala Lau. Kwangila a musulunci laifi ce? Ina son a tabbatar mun a shari'ance laifi ne a yi kwangila? Don Allah, in ka samu kwangila ka kira ni, zan yi. Ka daɗe baka zage ni ba. Kai kake ɗinka man riga? Kai kake biya 'ya'yana makaranta? Kai kake sai man gidan da na zauna? Kai kake sai man mota? Eh, ba shine tambayar da za a yi ba. Wani muna magana yana nema ya liƙa da wani ɗan boko, na ce kai dakata, ni waɗannan 'yan boko ko tayan mota ba su taɓa sai mani ba. Na ce kaga mota, san ce naira miliyan 15 na siya da aljihuna, naira na gugan naira na siya na biya, don kawai hau more, ai kuɗi na ne, wa ba haka ba? Haka na cire naira miliyan 15 na sai mota ta. Mala, idan ka samu yadda za ka yi, ka gode wa Allah. Wato yadda Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Allah ya ce haka muka makala wa kowane annabin Allah, sai da muka makala mai wani maki daga cikin 'yan iskan gari, kawai bai da aiki sai cin mutuncinsa. Yadda Annabi Musa ya fama da su Hamana da su Ƙaruna da kaza da midiyarsu, to kowane annabi haka ya fama da mutanen banza. To duk wanda ya ɗauki hanyar su shi ma haka ne. Jama'a, muna gane wannan? Don haka mu ba za mu lamunci cin mutuncin malaman addini ba ta kowace irin fiska, tare da cewa muna da itikadin malamanmu suna iya kuskure, amma a bari kuskure ya tabbata da gaske kuskuren ne. Sannan idan mutum ya yi daidai guda 10, ya yi kuskure ɗaya, da kuskuren za a mai hukunci ko da daidansa? Ai ko alƙiyama ta tsaya, Allah awo yake yi, sai ya ga wane ne ya rinjaye. Haka ne ko ba haka ba? To ta yaya ne kai za a riƙa auna mutane akan kurakuransu? Ta yaya? Wallahi abin da kunnenmu yake ji da abin da idonmu yake gani, shi yasa kamar yadda muke magana da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yau kwana 2 ko 3, ya ce malam, ka faɗi wata magana akan jam'iyyar matasan nan, ka ce lallai tasirinta ya zo ƙarshe tunda ta fara da cin mutuncin malamai. Ya ce ƙwarai haka na faɗa, kuma na gaya musu matuƙar haka za mu yi, ba wanda zai goyi bayan mu a ƙasar nan. Mutane suna ganin mutuncin malamansu, bai yiwuwa mu zo muna zagin malamai saboda mun ga malamai suna da mota. Idan ni da ba kowa ba zan iya sayan motar miliyan 10, miliyan 15, in hau in zuba iyali na ciki mi ta yawo, ni kenan fa.
Don Allah, ina ga shugaba Bala Lau? Saboda Allah, yi wa kan adalci. Kuma yanzu ɗan bumburutu ma, akwai yaron da na sani ɗan bumburutu ne, ba a yi sati 2 ba sai motar miliyan 30. Ɗan bumburutu ne fa, mai yake sai da baƙin mai, irin da yake a ɗan wa baƙin mai dubara a je a sai da wa 'yan gas. Ɗan bumburutu ba ya sai motar miliyan 30 yana hawa, amma bata damu kowa ba sai motar malami. Yanzu wannan rigar tawa fa wani yana jin haushi na, kuma mutuwa za ka yi da baƙin ciki, ko ba haka ba? So yake ya ganni da riga da faci, wai yana mun misali, wai ai Umar ɗan Khattabi ya sa riga da faci. Ai lokacin su rigan ma babu, ko ba haka ba? Ya kamata mu yi wa kanmu adalci. Wasu rigunan ma da wasu motocin malaman ba sa ke yi. Tunda bayani ya kawo, yanzu wannan rigan wani bawan Allah ya ban ita a ɗinke, shi yasa ta yi min yawa ma, ko ba shi ba ne? Shi ya ɗauka ya ce shi dai yana so yanzu in ya ga na sa rigan ina aikin da'awa ba zai ji daɗi ba? Yanzu in na zo sai in ce ban gode masa ba? A'a, dole in ce na gode masa, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya amfani zuriyarsa. Irin waɗanda suke haka suna da yawa. Zan iya nuna ma riguna na da yawa da wasu bayan Allah sai su ɗinka riga biyu uku sai su baka saboda Allah. Wannan rigar sabuwa ce aka ɗinka ta. Na san wanda ya ɗinka wa malami riguna guda 50 ya bashi, saboda yana so ya ga malamin cikin fita ta mutunci. Wai me yasa mutane suke ƙiyayya da malamai? Me malamai suka ci maku ne? Wai mutum ya baku sallah, ai maku mutuwa, ya yi jagoranci, ya yi muku komai, amma kuna baƙin cikin ya ƙoshi, kuna baƙin cikin ya saka riga. Wannan wani irin bala'i ne? Ni wallahi ina tambaya, menene laifin malamai ga wannan al'umma? Duk duniya babu inda malamai ke wa al'umma ƙoƙari kamar Najeriya. Duk duniya ba inda ya kai Najeriya wa'azi. Ittifaqan, duk duniya ba inda ya kai Najeriya wa'azi. Yawan wa'azi a rediyo, a midiya, a gidaje, a masallatai. Wai duka ana ƙoƙarin a gyara ko a gyara 'ya'yanku da matanku. Ai wa matanku wa'azi ba ku biya ko kobo ba, ai wa 'ya'yanku wa'azi ba ku biya ba, ai muku wa'azi ba ku biya ba, kuma ku zagi malamai. Kai, da sake, da sake. Suka ce wa an yi rabo amma mai kaza kai ya ce a'a, duba na bari, ko ba haka ba? Yawa jama'a, muna ganewa? Ba daidai ba ne ƙiyayya da malamai, ba daidai ba ne. Wani mawaƙi ya yi waƙa yana cewa malam ya ci kuɗin makamai. Wancan magana fada ke irin malam na siyasa fa, kama a ce malam ‘yan Rufa'i ko malam Shekarau, irin wancan malam ɗin fa ake magana. Amma tun da kalmar malam ta zo, mutum har daɗi yake ji yana faɗa malam ya ci kuɗin makamai. Ka ɗauka ma kuɗin makaman ne na ƙasa aka ba ɗan iska da ɗan daudu da mawaƙi, bare malam shi da yake addu'a Allah ya zauna da ku lafiya, nawa kuka biya shi? Wato mamaki muke yi idan muka ga al'umma suna ƙiyayya da malamai. Mamaki muke yi. Yau da malami zai kwanta ya mutu ya koma ga Allah, sai a shekara mutane ba su tambayi ya makarantar 'ya'yansa, ya gidansa. Ga Malam Husaini nan ɗan gidan Shaggiro, na ce, ya ce kai dai kawai a yi sha'ani. Mutum nawa zai tambaya? Wannan mutum ya ƙare rayuwar shi wurin hidima al'umma har ya koma ga Allah, al'umma ba ruwansu da shi. Da ma za su bar shi ya zauna kabarinsa lafiya, a'a, sai sun bi shi da sharri. Ba haka muke ba? Haka halayyar mu take. Wai kawai wani mutum yana makala a China, saboda renin wayo, wai ya fito ya ce wai an ba shugaba gina aji bai gina ba, kuma an bincika an gano ƙarya ne. Idan da ɗan Bello ya haifi ɗan halal, ai sai ya zo a buga, akwai lauyoyi, akwai kotu, ya zo ya kai shugaba kotu, mu za mu amsa masa. Amma bai yi ba. Bai yi wani mutum ya ɓoye a midiya yana maganganu shekara da shekaru kuna tare da malamanku, ku saki malamanku ku kama shi. To saboda me? Waye shi? Da Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wannan aya tana aiki akan kowa tun daga Sayyidina Abubakar. Annabi ne kawai zai zo da labari, baka da buƙatar ka bincika. Amma daga ba annabi ba, kowaye sai an bincika gaskiya ya faɗa ko ƙarya yi. Yanzu da wani ya fito ya ce baban ɗan Bello mutumin banza ne, ga laifin da ya bar garinsu, ba za mu gaskata shi ba, ba za mu ƙaryata shi ba. Amma me aka ce a yi? A bincika. Ya dai dan buɗe mana hanya ne mu bincika, mu gano wai wannan daga gidan mutunci ya fito ko dama yaya, ko ba haka ba? Yawa, saboda duk wanda ka ga yana da sha'awar cin mutuncin masu mutunci, ba dan mutunci ba ne.
Domin inna ma ya ariful fadli li ahli al-fadli dhawil fadl, kadai waɗanda suka san mutuncin masu mutunci sai yayi mutunci. Bai yiwa ku riƙa wai abin da ake so siyasar 2027 ita ake mashiri, a haɗa rigima a wancan gari da sarki biyu, can ma a haɗa ku, duk inda aka san ba za a ci zaɓe ba sai an haɗa rigima. Duk muna sana abin da ake, muna da calculation da mu ake, muna ciki, ba labari kaɗai ake ban ba, muna ciki. Kuma nan gaba kaɗai akwai, nan gaba kaɗan akwai magana. Zan yi magana ma sai nan gaba. Eh, yanzu an fara kaɗa gangar siyasan ne. Shi yasa muka ce komi ake yi muna ciki, ba wa irin malinta muke ta da ba, ka zauna a zaure kana jan carbi ko kansilan ungoku baka san shi ba. A'a, mu yanzu duk wanda zai tsarin mu sai mun san waye shi kuma daga ina bullo. Saboda me? Mu yan zamanin ne. Idan ka zo da magana karatun zamani dan gwargwado mun yi, yawwa, a waye muke. To kaji wani ne wai yana so ya mun barikanci, na ce kai kallon da kyau, ni daga barikin arewa na fito, Kaduna kenan. Kaduna ba inda suke shawai lahirar makwadaita, kina kamar zaki wa yaro riga ta wuyansa kike so. Yawwa, ka kallon da kyau. Bai yiwa mutane su rena mu. Mutane na satan biliyoyin kuɗi, amma ana sa kuna zagin malamanku. Ka duba yadda aka yi ƙarya wai za a yi hanya ɗaya ta kudu naira tiriliyan 16. Ba a yi haka ba? An kwashe sama da rabin budget akan hanya ɗaya. Ka je ka ga yadda ake narka rodi, sun ba kansa aiki, suna cin abin da suka ga dama. Ƙasar nan kashin dankali ake, wallahi. A ƙasar nan kashin dankali ake, kashin dankali ne. Amma an ƙyale mu, wai kuma a haka ana zagin malamanmu, wai ana cewa wai malamai suna yawo a jirgin sama. To ai fastoci sun daɗe suna yi. Rabaran nawa ya gwamna? Eh, ina jin wani wawa, kalmomin da za mu riƙa gaya musu kenan, ku yi haƙuri. Wai ya fito yana sukar Professor Isa Ali Pantami. Daga jin labari ba a bakinsa fa cewa zai tsaya gwamna. To mu ai roƙonsa muke ya tsaya gwamna, ko ba haka ba? Idan a boko ne, ka kawo wanda ya fi shi bokon. In addinin, ka kawo wanda ya fi shi. Shi ba ɗan gari ba ne? Bari ka gani in samu kuɗi masu kauri, ni ma zan iya zuwa in tsaya gwamna. To sai me? Ko ba haka ba? Kuma ko zan ci ko zan faɗi dai na tsaya a dai koko da ni a san ni ma na kawo ƙarfi. Ko ba haka ba? Bare Professor Isa Ali Pantami wai yana suka Pantami. Jama'a, me ya janyo mana ƙiyayya da malamanmu? Saboda rigunan da ke wuyansu, saboda 'yan motar da suke hawa, ko 'yan gidaje. Wannan fa motocin da mutane suke zagin malamai wai suna hawa, 'yan fim ne fa, 'yan Kannywood ne suke hawansu. Ko ba haka ba? 'Yan Kannywood. A ɗauki naira miliyan 100 a ba mawaƙi. Akwai mawaƙin da ya ce shi ba a isa a kira shi taro ba da miliyan 100. An kira shi wata tafiya, ba sai na faɗa ba, an ba shi naira miliyan 150. Mawaƙi fa, an ba shi miliyan 150. Sannan bayan miliyan 150 an ba shi mota iri kaza, amma ya ce baya so. Ɗan Kannywood, mawaƙi. A lokacin da ake bin malamai ana ɗan ba su naira 100,000, 200,000 wanda za su kashe yau. Yanzu kamar lissafi a Abuja, a tunaninka nawa zan iya kashewa a rana a gidana? Rai sama da 50 muke cin abinci sau uku a rana. A tunaninka nawa zan kashe abincin safe, abincin rana, abincin dare? To sai ka zo ka ban naira 100 da 100,000, mi za ta yi mani? Mi za ta yi man? Shi yasa muke sana'a. Yawwa, da ka gan mu kawai muna sana'a, kar ka gan mu haka, a'a. In ka ga an ɗauko littafi da yamma, to yamman ne ta yi. Yawwa, ba da safe can muna can muna wani abu. Ba yadda za mu bari a wulaƙanta malamanmu na addini. To ƴan uwa, a yi haƙuri, da fatan za mu kiyaye wannan matsala. Allah ka ba mu iko mu gyara. Liman ya zo, da liman ya zo sallah ta zo. Insha Allah zan tsaya a wannan gaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mutuncin malamanmu. Allah ya tsare mutuncin malamanmu. Masu neman malamanmu da sharri, in masu shiriwa ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu shiriwa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Wannan ƙasa tamu, duk abin da ake nema da mu na sharri, Allah kar ka ba su nasara. Allah ka zaunar da mu lafiya. Idan zaɓe ya zo, ya Allah, ba mu da zaɓi, ka zaɓa mana na ƙwarai. Idan zaɓe ya zo, ya Allah, ba mu da zaɓi, ya Allah, ka zaɓa mana na ƙwarai, ka zaunar da mu lafiya.
Allah ka shirya mana zuriya. Allah ka cire mana hikidun malamai daga zuciyarmu. Allah ka zauna da mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.